إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، jama'a masu kallonmu da sauraronmu a wannan aji namu na aƙida matakin farko, muna muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan darasi namu mai albarka na aƙida a matakin farko, wanda darasin da ya gabata mun yi bayani dangane da mahimmancin ingantacciyar aƙida bayan mun san mecece ita ingantacciyar aƙida ɗin. A darasinmu na yau za mu ɗora akan wata gaba sabuwa. Duk da dai idan ba mu manta ba, a darasin da ya gabata daga cikin abubuwan da suka nuna mana mahimmancin ingantacciyar aƙida, mun ji cewa ita ce asasi na karɓar aiki a wurin Allah. Idan babu ita, Allah ba zai karɓi aikin bawa ba. Sannan mun ji cewa ita ce asasi ko tushe na da'awar annabawa gaba ɗaya, dukkansu a kanta suka yi tarayya kuma a kanta suke kira. Don haka babu wani annabi da Allah ya aiko wanda bai zama muhimmin saƙon da ya zo da shi shine aƙida ingantacciya ba. Sannan abu na uku, mun ji cewa aƙida ingantacciya larura ce da mutum yake buƙatuwa zuwa gare ta sama da yadda yake buƙatuwa zuwa ga abinci, zuwa ga iska da ruwan da yake sha. Sannan kuma har ila yau mun ji cewa ita aƙida ingantacciya ita ce sababi na samun aminci da shiriya duniya da lahira. Sannan mun ji abu na biyar cewa ita aƙida ingantacciya ita ce sababi da take sa Allah ya buɗe albarkar shiga bayi a cikin garuruwansu, su samu albarka daga sama, su samu albarka daga ƙasa, ma'ana ruwan sama ya sauka, duk wani alkhairi da Allah yake saukarwa daga sama ya sauka a cikinsu. Sannan kuma duk wani alkhairi da yake bulbulowa daga ƙasa ya bulbulo a cikin wannan al'umma. Waɗannan su ne abubuwa guda biyar da malam ya faɗa mana wanda muka karanta a darasin da ya gabata, wanda suke nuna mana cewa lallai lallai aƙida ingantacciya tana da matuƙar muhimmanci. A yau darasinmu na yau ya za mu fuskanci wani ɓangare ne na abin da ya shafi ita aƙida ingantacciyar, wanda shine magana akan bambancin ingantacciyar aƙida da sauran aƙidu wanda ba ita ba. Ita aƙida ingantacciya ta bambanta da sauran aƙidu, domin mun ce aƙidu suna da yawa, amma ita aƙida ingantacciya wannan ta musulunci wadda muke magana a kanta ta sha bamban da sauran aƙidu wanda ba ita ba. Menene bambancinta da sauran aƙidu? Abu na farko, aƙida ce wadda take a fili take, wadiha, a fili take. Sannan abu na biyu, aƙida ce wadda take ta dace da fitira ta ɗan adam, asalin ɗabi'a ta ɗan adam. Ba wani abu da za a kawo maka a cikinta ka ji cewa kai wannan a ɗabi'ar ɗan adam ba zai karɓu ba. Sannan abu na uku, aƙida ce wadda an gina ta akan hujja da dalili. Duk abin da aka faɗa ma za a ce ma dalili, saboda Allah ya ce kaza, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce kaza. Sannan kuma abu na huɗu, aƙida ce wadda take tabbatacciya, ba ta taɓa ɗaukan gyara. A ce da kaza ne ake ƙudurcewa, amma yanzu an gyara an mai da shi kaza. Yadda take daga yadda manzon Allah Sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da ita, ita ce dai har yau tana nan a aƙida ingantacciya, ba ta canzawa, ba ta ɗaukan gyara. Sannan abu na biyar, aƙida ce wadda take da wasatiyya, tsaka-tsakiya, babu wuce gona da iri a cikinta, babu kuma sassautawa da sakaci a cikinta. Waɗannan su ne bambancin aƙida ingantacciya da sauran aƙidu waɗanda ba ita ba, wanda shine abin da za mu karanta a wannan darasin namu. Mizatul aqidatu sahiha, abubuwan da aƙida ingantacciya take ɓanta da su. تتميز العقيدة الصحيحة الإسلامية الصحيحة عن عقائد الأديان الباطلة والطوائف المبتدعة بمزايا كثيرة. عقيدة تمسلنشي إنغانتشيا ta bambanta da sauran aƙidu na wasu addinai waɗanda suke ɓatattun addinai, da kuma ta bambanta da wasu aƙidu na wasu ƙungiyoyi na 'yan bida'a. Ta bambanta bi mazaya kathira, da waɗansu bambance-bambance masu yawa, ta ja'aluha ahra bil qabul, wanda wannan bambance-bambancen za su sanya wannan aƙidar ta musulunci ingantacciya ta zama ta fi kowace cancanta da ta zama karɓaɓɓiya a wurin ɗan adam. Da haka shi yasa ta fi kowace aƙida saurin karɓuwa. In ka gaba ta karɓu ba, to ba a ba da dama an yaɗa ta ba. Da an ba da dama an yi bayani a kanta, da an ba da dama an karantar da ita, da an ba da dama mutane sun gane ta, sai kaga kowa kawai yana karɓanta, saboda ba ta da wani abu wanda zai sa ta ƙi karɓuwa. Wayannan abubuwan da ta bambanta da su suna sa ta nan da nan ta zama ta karɓa a wurin mutane. Waɗanne ne waɗannan abubuwan? Minha, daga cikin abubuwan da ta bambanta da su, na farko, annaha aqidatun wadihatun sahla. Ita aƙida ce wadda take wadiha, aƙida ce wadda take a fili, aƙida ce wadda take a fili. Sannan kuma sahla, aƙida ce wadda take mai sauƙi, a fili take sannan kuma ga sauƙi. Ba'idatun anit taqidat, babu wasu ƙulle-ƙulle ko waɗansu abubuwa waɗanda suke a ɗaure wanda ba a iya ganewa, ba a iya fahimtar su a cikin wannan aƙidar. Komai a fili yake. Da haka babu waɗansu ƙulle-ƙulle, babu waɗansu zawarance da za a ce ba wanda zai iya ganewa, ba wanda zai iya fahimtar me ake nufi, sai an je wurin wane ne kaɗai zai iya warware me ake nufi da wannan. Babu wannan a aƙidar musulunci. Aƙidar musulunci a sauƙi take. Duk wanda yake iya karanta yaren da aka rubuta ya fahimta, to zai iya gane me ake nufi da ita. Laisa fiha ashiya ghamida, babu waɗansu abubuwa masu wahala, masu wahalar fahimta a ciki. Wala jawaniba muhtakiratun lirijalid dini, babu kuma wani ɓangare wanda za a ce kawai malaman addini ne za su iya gane wannan, su kaɗai za su iya sanin wannan. Babu wannan a cikin aƙida. Usulul aƙidan imani da Allah da mala'iku da littattafai da manzanni da ranar tashin alƙiyama da ƙaddara, duka abu ne wanda yake a fili. Ayoyi ga su nan, hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ga su nan a fili. Babu wani abu wanda za a ce sai su ma wanda ya kai matakin kaza a ilimi shi kadai zai iya ganewa. Babu wannan a cikin aƙidar musulunci. Haka aƙida ce a fili bayyananniya. Duk wani abu da kaji an ce akwai wani abu ɓoyayye ba a bayyanawa, ba a bayyana ma mutane, ba a bari kowa ya sani, to wannan a aje shi a gefe, ba a magana akan aƙidar musulunci akan shi. Aƙidar musulunci ta kowa ce, kuma kowa zai iya gane ta saboda sauƙinta da kuma fitowa da take a fili a bayyane, ba tare da wasu ƙulle-ƙulle ko wani zawarancen magana wanda za a ce ba kowa ya isa ya gane ba. Wannan shine abu na farko da aƙidar musulunci ta bambanta da shi. Abu na biyu, annaha aqidatun fitriyatun tula'imul fitra wala tusadimuha.
Aƙida ce wadda ta dace da ɗabi'a ta ɗan adam da Allah ya halicce shi a kai, ba ta cin karo da ɗabi'ar ɗan adam, da fitirar ɗan adam da Allah ya ɗabi'antar da shi a kai, ba ta cin karo da wannan. Ba wani abu da za ka ɗauko na aƙidar ɗan adam ka ce gashi wani abu in ka ji sai tsigar jikinka ta tashi, ba za ka iya ma jure ji ba. Babu wannan a cikin aƙidar musulunci. Aƙidar musulunci ingantacciya, duk wanda aka faɗa mai matuƙar yana kan ɗabi'ar shi ta ɗan adam, asalin halittar shi da Allah ya halicce shi, to ba wani abu da zai ji zai karɓe ta. In ka ga mutum ana faɗan wani abu na aƙidar musulunci yana jin wani abu, to an cusa mai wani abu wanda ya lalata mai fitirar shi. To wannan zai sa ya rinka jin wani abu, an faɗi wani abu ya rinka jin tsigar jikin shi na tashi, ko ba zai iya jurewa ba, ko ba daɗin ji. Saboda me? Saboda waɗannan abubuwan da aka sa suka canza mai fitira. Amma duk wanda aka halicce ya zo a asalin halittar shi da Allah ya halicce shi, duk abin da aka kawo a ɗabi'a a aƙidar musulunci zai ji abu ne wanda bai ci karo da ɗabi'ar ɗan adam ba. Abu na uku, annaha aqidatun thabitatun la tataghayyar wa la tatatawwar bi ta'aqubil ajyal. Ita aƙida ce tabbatacciya, ba ta canzawa kuma ba a haɓaka ta a ce saboda yanzu zamani ya ci gaba, an samu ci gaban zamani, to ya kamata aƙidar ma a inganta ta, a canza ta, ko a ƙara kaza ko a rage kaza. Fala majala fi hali ziyadati wan naqs, babu wurin da ƙari ko wurin rage a cikin aƙidar musulunci. Wala taqbalu at-tahrifa wat tabdil, kuma ba ta karɓan canji ko kuma a juya mata ma'ana. A'a, yadda take da ma'anarta a farko a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka dai za ta ci gaba da zama da ma'anarta har zuwa tashin alƙiyama. Ba za ta ɗauki canji ko a jirkita ta, a jirkita mata ma'ana ba. Wa amma ghayruha min al-aqaid, amma waɗansu aƙidu wanda ba aƙidan musulunci ingantacciya ba, faqad zida fiha, an yi ƙare-ƙare a ciki. Aƙidu nawa za mu ji da ba kaza, yanzu an samo kaza, wane ya zo ya ƙirƙiro kaza ya ƙara a cikin aƙidar, kamar yadda za mu ji a misalai a nan gaba a cikin darussanmu da za su zo. Wa nuqisa minha, kuma an tauye wani abu daga cikin aƙidin. Zaka ga da aƙidarsa akwai kaza, yanzu kuma an cire, ko yanzu an daina wannan maganar, ko yanzu an ɓoye, ba a yadda ma a fito da abin, ana ragewa ana ƙarawa. Li'annaha kanat takhda'u li ahwa'i hukami wal ruhban, saboda aƙidin nasu suna miƙa wuya ne ga son zuciyar shugabanninsu ko kuma malamansu, sai yadda malaman suka yi da aƙidar, ko kuma sai yadda jagororinsu suka yi da aƙidar. Haka in sun ga dama za su ce a cire kaza in ya ci karo da mulkinsu, in sun ga dama za su ce a ƙara kaza in zai dace da abin da ya shafi mulkinsu. Haka malamansu in sun ga dama za su ƙara kaza, in sun ga dama za su rage kaza saboda ya dace da son zuciyarsu. Amma aƙidar musulunci aƙida ce tabbatacciya dawwamammiya, saboda an gina ta ne akan dalili. Ba a faɗan wani abu sai da dalili. Dalili kuma zai ci gaba da tabbata har zuwa tashin alƙiyama. Ba ran da za a ce alƙur'anin an canza shi, to haka kuma bayan da za a ce aƙidar musuluncin an canza ta, domin an gina ta ne akan alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na huɗu daga cikin abin da aƙidar musulunci ingantacciya take ɓanta da shi, annaha tuqimul barahin as-sati'a wal hujajil bahira ala kulli mas'alatin fiha. Aƙidar musulunci tana tsaida hujjoji da dalilai masu ƙarfin gaske waɗanda za su bar mutum kiɗimar da mutum, su hana shi ya jayayya da musu akan al'amarin. Za ta a kawo maka hujja wadda za ta ɗauke ma miyan bakinka, hujja wadda baka isa ka iya jayayya da ita ba. To aƙidar musulunci tana kawo hujjoji masu ƙarfi da dalilai wanda suke masu kiɗimarwa. Duk yadda ka kai ga taurin kai, duk yadda ka kai ga musu, sai dai ka haƙura ka miƙa wuya, Kai girman kai ka ce ba za ka karɓa ba, amma dai in dai a babin hujja da dalili ne, to aƙidar musulunci ta gama, ta ƙure ma kowa a babin hujja da kuma dalili. Ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ƙul falillahi al-hujjatul baligha, ka ce lallai hujja, isasshiyar hujja, gamsasshiyar hujja tana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka Allah ya fi kowa iya tsayar da hujja, ya fi kowa iya ba da dalili akan al'amari. Shi yasa duk wani abu wanda ya zo na aƙidar mu, za ka samu akwai hujja mai ƙarfi a kai, wanda babu wanda ya isa iya inkarin wannan abin. Duk yadda ya kai ga inkarin addinin da inkarin aƙidar, ba zai iya musanta wannan abin ba, sai dai girman kai kawai ya hana shi karɓa. Abu na biyar daga cikin abubuwan da aƙidar musulunci take ɓanta da su, annaha aqidatun wasatiyya. Ita aƙidar musulunci aƙida ce tsaka-tsakiya. La ifrata fiha, babu wuce gona da iri a ciki, wala tafrit, haka kuma babu sakaci da kasawa da gajiyawa a cikinta. Wala guluwa wala jafa, babu guluwi, babu wuce gona da iri, tsanantawa, wala jafa, kuma babu jafa'i, a saukar da abu daga matsayin da Allah ya ɗora shi. Haka ba a ɗaukan mutum a kai shi sama da inda Allah ya aje shi, haka kuma ba a saukar da mutum daga matsayin da Allah ya aje shi. A'a, kullum ana tsayawa a tsakiya ne, ana tsayawa a daidai inda shari'a ta ce a tsaya. Haka shari'ar aƙidar musulunci aƙida ce wasatiyya, tsaka-tsakiya. Duk wani misali da za a kawo na mas'alar aƙida, za ka samu akwai wanda suka wuce gona da iri akan wannan, akwai kuma wanda suka sauka suka kasa kaiwa wannan, kamar yadda za mu ji a nan gaba insha Allahu ta'ala a cikin darasinmu. Da haka duk wata mas'ala ta aƙida ingantacciya, za ka same wanda suke kan wannan aƙidar su ne a tsakiya. Akwai wanda sun yi gaba sun tsallake inda aka ce a tsaya, akwai wanda sun yi baya sun kasa kawowa inda aka ce a kai. Da haka aƙida ingantacciya ta keɓanta da waɗannan abubuwan guda biyar da waɗansu ma abubuwa wanda ba wannan ba masu yawa, wanda suke nuna maka cewa lalle aƙida ingantacciya ita ce tafi dacewa da ɗan adam a duk inda yake rayuwa. Gaɓar mu ta gaba shine masadiru talaqqil aqidati sahiha. Duk wani abu wanda aka faɗa maka shi, ka san mahimmancin shi, kuma ka san abubuwan da yake ɓanta da shi, wannan abin zai sa maka shauƙin san abin da ƙaunar abin da kuma san ka ga kai ma ka shiga cikin ma'abota wannan abin. To wannan yana buƙatar mu san a ina ne masadir na aƙida ingantacciya. Komai akwai inda ake samo shi. Idan mutum yana son kuɗi, akwai inda zai je. Idan mutum yana son ilimi, akwai inda zai je. Idan mutum mulki yake so, akwai hanyar da zai bi. Kowanne akwai hanyar da ake bi a same shi. To aƙida ingantacciya a ina ake samo ta? Ina ne masdarinta? Taqaddama ta'riful aqidati sahiha wa ahammiyatuha. Malam ya ce ya gabata a baya mun ji mecece aƙida ingantacciya kuma mun ji muhimmancinta. Wa huna, yanzu a nan a wannan gabar, nadrusu amran fi ghayatil ahammiya. Za mu yi karatu, za mu yi darasin wani al'amari mai matuƙar muhimmanci. Menene wannan al'amarin? Ala wa huwa min aina na'khudhu hadhihi al-aqida. Wannan al'amarin muhimmi shine daga ina muke ɗauko wannan aƙidar, a ina za mu ɗauko aƙida ingantacciya. Wa huwa ma yu'abbaru anhu bi masadir talaqqi ko masadiri talaqqi al-aqidati sahiha. Shine abin da ake kira da suna masdari wanda ake ciro ingantacciyar aƙida a cikin shi. Fama hadhihi al-masadir, menene waɗannan masadir ɗin, wuraren da ake ciro aƙida? Wa dalilu alaiha, kuma menene dalilin da yake nuna cewa wannan wurin shine wurin ciro aƙida?
Kinan abubuwa guda biyu zai mana magana akai. Abu na farko, menene su masadir ɗin, a ina ake samo aƙidar? Abu na biyu kuma, meye dalilin akan cewa wannan wurin shine wurin samo aƙida? Saboda duk abin da za ka yi, ka yi akan hujja da dalili. Qabla an nadhkura hadhihi al-masadir, kafin mu ambaci waɗannan masadir ɗin, wal adillata alaiha, da kuma dalilai da suke nuna cewa su ne wurin ciro aƙida, nu'akkidu ala haqiqatin shar'iyyatin qat'iyya, za mu tabbatar da wata haƙiƙa ta shari'a wadda take tabbatacciya. Ga wata mas'ala wadda take haƙiƙa ce ta shari'a tabbatacciya, za mu tabbatar da ita. Wahiya annal aqidata sahiha, wannan haƙiƙar kuma ita ce a ita aƙida ingantacciya, aqidatut tauhid, aƙida ta tauhidi, aqidatun fitriyya, aƙida ce wadda ta dace da asalin ɗabi'a ko fiɗira da Allah ya ɗabi'antar da ɗan adam a kai. Bi ma'ana, me ake nufi da wannan cewa aƙida ce ta ɗabi'a ta ɗan adam? Abinda ake nufi, annal asla fi bani adama kullihim hadhihi al-aqida, asali a ɗan adam gaba ɗaya shine wannan aƙidar. Aƙida ingantacciya ita ce asali a ɗan adam, domin kowa zaka samu akwai abin da yake shine asali a kan shi, daga baya sai ya zo ya lalace ko ya zo ya canza daga wannan asalin. To menene asali a halittar ɗan adam? Asali dama asali an halicce shi a lalace ne, sai ya samu aƙida ingantacciya ya gyaru, ko asali dama an halicce shi akan aƙida ingantacciya ne, sai wasu abubuwa suka zo suka lalata shi. To wannan shine haƙiƙar da yake so ya yi magana a kanta a nan, cewa asali a ɗan adam, dukkan ɗan adam gaba ɗaya an halicce shi ne akan ingantacciyar aƙida. Wa annal insana منذ khalaqahu Allah wa awjadahu ala hadhihi al-ardi fa inna fi nafsihi hadhihi al-aqida. Kuma tabbas cewa ɗan adam tun daga lokacin da Allah ya halicce shi ya samar da shi a wannan ƙasar da muke gani, to yana kan wannan aƙidar ingantacciya. Min ma'arifatillahi azza wa jal, aƙidar sanin Allah mai girma da buwaya, wa tauhidihi, da kuma kaɗaita Allah, wal faza'i ilaihi waqta shiddati, da kuma komawa zuwa ga Allah duk lokacin da ya shiga tsanani, zaka ga ya koma zuwa ga Allah, Allah kaɗai yake kira, wa mahabbatihi, da kuma san Allah ɗin a zuciyar shi, wa annahu mu'ahhalun liqabulil haqqi wa ikhtiyarihi, kuma shi ɗan adam ɗin an yi shi a tsari na wanda ya cancanci karɓar gaskiya kuma ya zaɓi gaskiyar. Da haka a haka Allah ya tsara shi, a haka ya halicce shi. Wa qad dalla ala hadhihi alhaqiqati al'adidu min al'adilla. Wannan kuma haƙiƙar da muke magana a kanta, akwai dalilai da yawa da suka zo suka yi nuni a kanta, cewa ɗan adam asalin shi akan ingantacciyar aƙida Allah ya halicce shi, kuma Allah ya tsara shi akan tsari na komawa zuwa ga Allah. Duk inda ya shiga kunci da damuwa, zuciyar shi za ta fantsama ta bazama ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan ita ce haƙiƙar da ya tabbatar a nan. Abin da ya rage za mu bi bashi a kai shine menene dalili da yake nuna haka, domin wannan da'awa ce aka yi cewa ga asalin halittar ɗan adam a yanda yake. To a ba mu hujja, a ba mu dalili da zai tabbatar mana da wannan da'awar haka take, gaskiya ce. Wannan kuma shine abin da za mu ɗora a kai insha Allahu ta'ala a darasinmu na gaba a wannan fili ko kuma a wannan shiri na aƙida a matakin farko. Da haka za mu kawo dalilai da suke tabbatar da asalin ɗan adam shine wannan abin da malam ya faɗa. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta, ya amfanar da mu da abin da muka ji. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.